Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan shine fulotan. Ga su nan, ga hanyar su nan. Can titi ne. Ga can titi ne na Langel. Su kuma ga fulotan nan. To ga su nan dai a kusa da gidajen mutane ma suke. Gidajen al'umma ne. To nan ne, masha Allah. Wayannan fulotan ga su nan, kasuwar Kano ne za su ba da su loan a kan farashi mai sauƙi, ₦800,000 duk guda ɗaya. Ga su nan 30 by 30 ne. Ko da dai akwai wanda suka fi 30 by 30, in ka zo sai a yi maka bayani. To amma 30 by 30 ɗin dai ga su nan, duk su ne nan. Za a baka su akan 800,000, za ka ba da ₦150,000, sai ka ci gaba da ba da 50,000 50,000 su wa'innan. Suna nan hanyar Langel. Shi titin Langel shine kaman ka wuce BUK New Site, Janguza, kaman za ka je Janguza. To kafin ka ƙarasa Janguzan, kana haura wannan gadan nan ta gaban BUK New Site. To a nan gurin wajen yake. In ka haura ta, akwai kwalta daga nan hannunka na dama in daga cikin gari kake kenan. To nan ne layin Langel. In ka shigo ciki, to a ciki dai gurin yake. ₦800,000, 30 by 30 za a baka, sannan ka ba 150,000, sai 50,000 duk wata. Wannan shine. In kana da buƙatar za a gina maka gida a nan gurin, kasuwar Kano suna gina gidaje, sai a gina maka, a gaya maka, a tura maka da zanen da za a yi maka in ka zaɓa, a gina maka, a gaya maka yadda za a yi ka biya a hankula a hankula. Kasuwar Kano mune muku fatan alkhairi. Burin mu kowa ya mallaki guri kuma ya mallaki gidaje cikin sauƙi ba tare ma da ya san ya mallaka ba. Can ga primary, can makaranta ce can, amma gata can maybe ka hango ta. Sorry, secondary ce ma. Ga gidaje dai duk na mutane a gurin. Ko yanzu mutum ya tare zai zaman sa a nan gurin. Masha Allah, tabarakar Rahman. Mune wa kowa fatan alkhairi.